A lokacin da na gan sunana da kuma sunan littafina ya fito a cikin littattafai guda uku a cikin wannan gasan waƙoƙin, na yi murna matuƙa. Amma kuma a yanayin sai na ji kewar 'yata wacce littafin na rubuta a kanta. Allah ya mata rasuwa shekaru 5 da suka wuce. So duk littafin, waƙoƙin littafin a kanta ne, a kan rayuwanta, a kan abubuwan da ban samu mun yi tare da ita ba, a kan abubuwan da muka yi tare da ita. Sunan littafin Your Crib My Qibla, watan makwanciyan yarinya na shine ƙibla na. Na ji daɗi sosai, amma sai kuma na fara kuka don ya tuna man da kewan da na ji da kuma ciwon rasa ta, da har yanzu in na tuna yakan sa ni kuka. Amma kuma abin farin ciki ne tunda dai dama na rubuta littafin ne don in haskaka sunanta. A cikin wannan gasar waƙoƙin shine za su zaɓa littafin da ya fi kowanne a cikin littafi uku da suka yi fice a cikin wannan gasan. Za su ba da babban gift ɗin ne na $100,000 a watan October 14th a jihar Lagos. Ni dai ina dai murna ne don ko a haka ɗin babban abu ne a ce a gasan waƙoƙi duk da aka rubuta a ƙasar Najeriya, nawa yana cikin guda uku da suka fi kowanne. Bayan murnar da nake yi, ina alfahari da kaina, kuma ina fata mutanen Arewa gabaki ɗaya za su yi alfahari da ni domin wannan namu ne duka. Ina ganin ni kaɗai ne ɗan Arewa a cikin wannan gasar da ya yi fice. Ni na fara waƙa ne tun ina shekara 13. Gashi har yanzu shekara na 32, kuma ina nan ina dai ta fama ina waƙoƙi, ina kuma rubuta su. Kuma a nan a America, ni malamin makarantar university ne a Mississippi. Ina koya ma ɗalibai inda za su suma sarrafa waƙoƙinsu. Idan kaman abubuwa suka cuɗe min, in ban gane kan abubuwa ba, nikan je in samu wuri da ba hayaniya, in zauna in rubuta waƙa, domin in samu ɗan fahimtan abin da ke faruwa a rayuwana da kuma rayuwar waɗanda suke kusa da ni. Ni dai shawarar da nake da shi ma matasa da suke so su yi fice a rubutun waƙoƙi shine su sa himma ko me suka sa kansu su yi da kyau, su kuma tabbata cewa suna sa hankali a abubuwan da yake faruwa a al'umma, kuma suna rubutu akan abubuwan da mutane suke so